Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala, amma ba'd. Yan uwa, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, muna nan kafin mu je hutun rabin lokaci muna bayani akan wata alama cikin alamomin tashin alkiyama. Wannan alaman ita ce wato matsewar lokaci. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi a cikin hadithin da Bukhari da Muslim suka rawaito, mun karanta shi kafin mu je hutun rabin lokaci. Annabi yana cewa ya taqarabu zaman, wato lokaci zai taƙaita ya matse, wayan usul ilm, kuma ilimi zai taƙaita, ilimi zai ta raguwa. Raguwan ilimi kamar yadda ya tabbata a hadithin Annabi alaihi salatu wasalam wanda mun yi bayani a baya, shine Allah tabaraka ta'ala zai ta ɗauke malamai, malamai za su yi ta mutuwa kafin tashin alƙiyama, sai ya kasance babu malamai, duk sun ƙare, mutane su riƙi jagorori malamai wato wa'inda lalatattu ne ba su san komi ba, kuma su naɗa kansu a matsayin malamai, a yi ta tambayansu suna fatawa ba tare da ilimi ba, su ɓata kuma su ɓatar. Taƙaitan ilimi kenan. Sa'an nan Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wa tadhharul fitan, sa'an nan fitinu iri-iri za su yi ta bayyana a cikin al'umma. Idan mutane sun gama da wannan fitinan, wata fitinan ma ta kunno kai. Idan sun fita cikin wannan, wata fitinan ta kunno kai. In suna cikin wata fitina, sai ka ji musulmi kamar yadda ya tabbata a hadisin Annabi alaihi salatu wasallam ya ce hadhihi muhlikati, shikenan ni a wannan fitinan kwana na ya ƙare. Sai kuma an yi, an yi, an yi, sai Allah tabaraka ta'ala ya ɗauke wannan fitinan ta kwaranye, sannan kuma a koma daidai. Ba za a daɗe ba sai wata fitinan kuma ta sake kunno kai. Sai ka ji mutum yana cewa to hadhihi muhlikati, mu da wuya dai mu samu wato tsira ko fita daga wannan musiban ko wannan fitinan. Ana nan, ana nan sai ta kwaranye ta ƙare, sai wata mata ta haka nan fitinu iri-iri za su yi ta bayyana. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya kiyashe mu daga fitintunu. Za su yi ta bayyana har izuwa tashin alƙiyama. Wa yulqa ashuh, sa'annan kuma za a jarrabi mutane da rowa. Mutane za su zama marowata. Rowa ba abu ne na ƙwarai ba, ba abu ne na gari ba. Rowa abu ne da Allah tabaraka ta'ala baya so. Allah tabaraka ta'ala baya son marowaci, kuma rowa sifa ce irin sifofin munafikai. Lokacin da Allah tabaraka ta'ala yake faɗin sifofin munafikai a cikin suratu Tauba, Allah tabaraka ta'ala yana cewa wal munafiquna wal munafiqatu ba'dhuhum min ba'd ya'muru bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum. Munafikai maza da munafikai mata, sashin su mataimaka sashi ne, sashin su masoya sashi ne. Kullum ayyukansu ya'muruna bil munkari, kullum zaka ga suna yi ma mutane umarni da abin da Allah baya so, wa yanhauna 'anil ma'rufi, kuma suna hana mutane al ma'ruf, abin da shari'a take so ta yi umarni da shi, wa yaqbiduna aydiyahum, kuma kullum hannayensu kamkam suna yin ruwa. Sifa ce ta munafikai, kuma Allah tabaraka ta'ala baya son wannan sifan. To kafin tashin alkiyama za a jarrabi mutane da ruwa matsananci. Allah ya kiyashe mu. Wa yakthurul harj, kuma kashe-kashe zai yawa. Aka tambayi Annabi me alharj, ya ce alqatl qatl. An wannan hadisin ya maimaita a karatuka da dama. Malamai sun yi bayani akan matsewar lokaci ta ƙarubu zaman. Me ake nufi ta ƙarubu zaman? Wasu malaman suka ce almuradu bihi qillatul baraka fi zaman. Ana nan, ana nan, Allah tabaraka ta'ala zai sanci albarka a cikin lokaci. Innama kana yaf'aluhu as-sabiqun fi sa'ati min qada'i li hajatihim wa a'malihim la yastati'u al-muta'akhiruna fi'luhu fi sa'at. Lokuta za su zo sun matse, ba su da albarka. Ala wato ma'anan taqarrubu zaman kenan, ya kasance mutanen da abin da suke yi a cikin wato takaitaccen lokaci za su yi shi, waɗanda suka zo a bayansu za su so su yi shi a takaitaccen lokacin nan ba zai yiwu ba. Za su ɗauki lokaci mai tsawo suna yi, amma kuma ba za su gama ba saboda lokacin ba albarka. Al-Imam Ibn Hajar ya yi bayani akan wannan hadithin, ya ce qad wujida fi zamanina hadha, haƙiƙa a zamaninmu an samu rashin albarka a lokaci.
Fa innana najidu sur'ata fi marril ayyam. Al-Imam bin Hajar yake wannan magana. Al-Imam bin Hajar ya rasu a ƙarni na 9. Al-Imam bin Hajar ya rasu, amma yake cewa a lokacinsu an jarrabi mutane da rashin albarkar lokaci. Ya ce fa innana najidu as-sur'ata fi marril ayyam, muna ganin sauri wurin wucewar lokaci. Malam najiduhu fil ladhi qabla asrina hadha, abinda kafin al'umman da suka zo kafin mu ba mu same shi ba, yanzu sai ka ga kwanakin su ta wucewa, su ta wucewa, su ta wucewa da sauri. Annabi alaihi salatu wassalam dama ya ba mu labari a wani hadisi da yake cewa la taqumu sa'a hatta yataqarraba zaman. A wani hadisin da Imam Ahmad da Tirmidhi suka rawaito, kuma hadisi ne ingantacce, yana bayani akan cewa rashin albarkar lokaci da wucewan kwanaki da sauri da sauri da sauri zai kasance fatakunu as-sanatu ka shahar, sai kaga shekara ta zo ta wuce fit kaman wata. Wa yakunu shahar kal jumu'a, sati kuma a wata kuma ya zo ya wuce fit yadda ka san sati guda, mako guda. Wa takunu jumu'a kal yawm, mako guda kuma zai zo ya zama saboda saurin wucewa yadda ka san kwatankwacin sati ɗaya ne, sati ɗaya ko kwana kuma zai zama kamar ɗan wani takaitaccen lokaci kamar ƙasa da awa ɗaya. Haka Annabi alaihi salatu wasalam ya bamu labari. Wasu daga cikin malamai suna ganin taqarubu zaman ana nufin taqarubu ahli zaman, cewa garuruka za su yi kusa su matse. Abin da zai faru a wannan ƙasan a cikin aƙalla, wato aƙalla min daƙiƙa, wato ƙasa da minti ɗaya abu zai faru a nan ƙasan. Misali kamar ka ce a Najeriya za a ji shi a ƙasar Makka, misali za a ji shi a Amerika a ƙasa da daƙiƙa ɗaya. Sa'an nan kuma Allah tabaraka ta'ala zai hore mu mutane hanyoyin tafiye-tafiye irin na zamani, motoci ne da jiragen sama. Tafiyar da mutane suke yi da, misali idan zai zo aikin hajji zai yi shekara 4 yana tafiya a hanya. A yanzu awa 4 ya kawo shi birnin Makka, misali ya zo aikin hajji. Da yadda ake tafiya, kamar yadda annabi, misali Annabi alaihi salatu wasallam daga Makka zuwa Madina ya yi kwanaki kusan kwanaki 9 yana a hanya. A ƙarshen zamani yanzu misali daga Makka zuwa Madina in a jirgin sama ne ma, daga Makka zuwa Jidda, kuma Jidda tana kusa da Makka, daga Madina zuwa Jidda, kuma Jidda tana kusa da Makka, a bai kai awa ɗaya ba. In a mota ne misali mutum zai taho a cikin awa 3 zai zo Makka daga Madina. Su kuma a wancan lokacin sai da suke kwana 9 akan hanya. Saboda haka yadda Allah tabaraka ta'ala yake sauƙaƙe ma mutane wato hanyoyin sadarwa na abin hawa da wayoyin salula haka da sauransu, al'amari zai faru yanzun nan a wannan ƙasan, yanzun nan za a ji shi a waccan ƙasan. Ƙila tsakanin wannan ƙasan da waccan akwai kilomita 4,000 ko 5,000 ko 10,000 ma. Amma saboda Allah tabaraka ta'ala ya sauƙaƙa irin waɗannan abubuwan, yanzun nan abin zai faru, yanzun nan ma za su iya ganin abin da ya faru kai tsaye ko da a bidiyo ne. Waɗansu malaman suna ganin ma'anan taqarubul zaman kenan, kuma duka waɗannan ma'anona da malamai suka faɗi duk ya shiga ƙarƙashin wannan hadisin tunda ba su ci karo da juna ba. Wucewar lokuta da sauri da rashin albarka a cikin lokaci da kuma saurin wato hanyoyin sadarwa da suka shigo cikin mutane a yanzu, dukansu suna da ma'anan wannan hadisin da Annabi alaihi salatu wasalam yake gaya mana cewa kafin a tashi alkiyama al'amura wato lokaci zai matse, al'ummomi za su matso kurkusa da junansu, abubuwa za su marmatse, rana ya zama kamar a shekara ta zama kamar wata, wata kuma ya zama kamar sati, sati ya zama kamar Kwana ɗaya, kwana ɗaya zama kamar wucewan awa ɗaya ko ƙasa da awa ma. Kuma tabbas haka ne, aikin da da mutum sai ya shekara zai yi wannan aikin, yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙe mutane hanyoyin da cikin bai wuce wata ɗaya ba zai gama wannan aikin. Aikin da mutum ƙila zai yi shi a cikin wata ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙe ma al'umma ƙila bai wuce a cikin sati mako ɗaya ba mutum zai gama wannan aikin. Haka ƙila aikin da zai ɗauki mako yana yi, yanzu bai wuce a kwana ɗaya ba ya yi. Aikin da zai kwana ya yi ni yana yi, yanzu ƙila a cikin awoyi ko mintoci zai gama wannan aikin. Duka ya tattara wannan ma'anan, kuma duka ma'anan wannan hadisin kenan yana nuna cewa alƙiyama ta kusa, sai mutane su wato mutane su shiga taitayinsu, su koma izuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duniyan nan ba sun zo zama ba ne, kuma ta kusa ƙarewa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kusa tara mutane domin ya musu hisabi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu gama lafiya. Daga cikin alamomin tashi alkiyama, alama ta gaba, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, hadithin al-Imamu Ahmad kuma ingantaccen hadisi ne daga Abu Huraira, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la taqumu sa'atu hatta tadhhar al-fitan wa yakthur al-kadhib wa tataqarabu al-aswaq. Alama ta gaba ita ce wato matsewan kasuwanni. Mutane za su zama suna da kasuwanni da yawa, za a buɗe kasuwanni da yawan gaske, za a zama akwai kasuwanni a cikin mutane da yawa. Hadithin Annabi alaihi salatu wasalam ya ce la taqumu sa'a, Allah tabaraka ta'ala ba zai tashi alkiyama ba hatta tazhar alfitan, sai fitintunu iri-iri sun bayyana a cikin mutane. Wannan lafazin yana ta maimaituwa a cikin hadisai masu yawa cikin hadisan Annabi alaihi salatu wasalam, yana nuna mana abu ne da babu makawa. Idan Allah tabaraka ta'ala ya kusa tashi alkiyama, fitintunu za su shigo mutane iri-iri, kala-kala, kuma fitintunu da fuskoki daban-daban. Wata fitinan ta shafi addini ne, wata fitinan ta shafi dukiya ne, wata fitinan ta shafi ‘ya'ya ne, wata fitinan ta shafi haka dai fitintunu iri-iri masu fuskoki daban-daban za su shigo cikin mutane. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya kare mu daga fitintunu iri-iri wanda suka bayyana da wanda suka ɓuya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu, ya mana katangan ƙarfe daga fitinu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sada mu da alkhairi duk inda yake. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce daga cikin alamomin tashin alkiyama wa yakthura al-kadhib, ƙarya za ta yawaita. Mutane za su ɗauki ƙarya abu mai sauƙi ne, bal kuma ƙaryan ma za su zama ana iya ado da ƙarya. Alhali ƙarya wato babban zunubi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala baya so. Zunubi ne mai girma, har Allah tabaraka au har Annabi alaihi salatu wasalam yana gaya mana mutum mai imani ba za a iya samun shi da ƙarya ba. Ƙarya hali ne mara kyau. To kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashi alkiyama, a wannan hadithin Annabi alaihi salatu wasalam ya ba mu labari ƙarya za ta yawaita a cikin mutane. Ba sifa ce ta mummune ba yin ƙarya. Musulmi an san shi da gaskiya ne, ba san shi da ƙarya ba. Shi ya sa ma aka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, shin za a iya samun mummuni ya yi sata? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce eh, za a iya samun mummuni ya yi sata ya tuba kuma Allah ya karɓi tuban shi. Za a iya samun mummuni zai iya yin sata amma kuma zai tuba kuma Allah ya karɓi tuban shi. Za a iya samun mummuni ya yi zina? Annabi ya ce eh, za a iya samun mummuni ya aikata wannan sabon kuma Allah tabaraka ta'ala ya iya yafe bishi in ya tuba. Sai aka tambayi Annabi alaihi salatu wasalam, shin za a iya samun mummuni da ƙarya? Annabi alaihi salatu wasalam ya ce abadan, mummuni baya ƙarya. Sai ya kawo dalili daga ayan Qur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Nahli yana cewa inna ma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati llah wa ulaika humul kadhibun. Ba wani mai kiran ƙarya sai wanda bai imani da ayoyin Allah ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi wanda bai imani ba, mare imani shine yake kirkiran ƙarya ya faɗi, amma mai imani ba shi ba ƙarya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala.
A wata ayar Allah tabaraka ta'ala mai ƙarya ma har tsine mishi annabi, har tsine mishi Allah yayi da ya ce qutil al-kharrasun. Allah ya tsine ma al-kharrasun. Al-kharrasun su ne masu ƙiran faɗi, masu ƙiran abu su faɗi. Saboda haka ƙarya ba ɗabi'a ce ta mummuni ba, ba kuma ɗabi'a ce ta mutumin kirki ba. Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa ina horonku da gaskiya, saboda gaskiya na mutum jagoranci izuwa ga aiki nagari, aiki nagari ko shi zai mutum jagoranci izuwa aljanna. Ina jan kunnunku game da ƙarya, saboda ƙarya yana yi wa mutum jagora izuwa ga aiki mummunan aiki, mummunan aiki kuma yana mutum jagora izuwa wuta. Allah ya kiyashe mu. Alama ta ƙarshe, annabi alaihi salatu ya ce wata taqarabul aswaq, kasuwanni za su marmatse, za a samu yawan kasuwanni a cikin mutane. Wannan hadithin Imam Ahmad ya rawaito shi kuma hadithi ne ingantacce. An yi min ishara cewa lokacin da aka ɗiban wannan filin ya ƙare, saboda haka za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara sada mu a shiri na gaba insha Allahu za mu tashi daga inda muka tsaya. Saboda haka da wannan ne nake addu'a ga Allah tabaraka ta'ala ya saya kan yama waɗanda suka tsayu a gidan wannan gidan TV da alkhairi, Wisal Hausa TV. Allah tabaraka ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya ɗora ayyukan da suke gabatar wa musulmi da musulunci cikin kyawawan ayyukansu ran tashi alkiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.